Ƙarfe 10 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 9 kenan agogon GMT da kuma Ghana. Ga labaran dare daga SNN Hausa.
Gwamnonin Najeriya ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan sun bayyana wa shugaba Muhammadu Buhari cewa manufar gwamnatinsa ta sauya fasalin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da kuma 1000 za ta haifar da tarin matsaloli. A dai Najeriya, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar nan da su bashi kwanaki 7 kacal domin shawo kan matsalolin kuɗi da suke tasgaro a ƙasar nan. Daga ƙetare, an gano gawawwakin 'yanci ranar takwas da suka mutu yayin da suke ƙoƙarin ƙetare tekun Baharum. To ni ce Afiya Haruna Ado da zan kawo muku cikakkun labaran daren. Kuna da damar da za ku iya bibiyar mu ta shafin namu na Facebook, Twitter da Instagram haɗi da TikTok a SNN Hausa. Gwamnonin Najeriya a ƙarƙashin jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan sun bayyana wa shugaban ƙasa Muhammadu Buhari cewa manufar gwamnatinsa ta sauya fasalin takardun kuɗi na Naira 200 da 500 da kuma 1000 za ta haifar da tarin matsaloli. Gwamnonin sun ce wannan ne ya sa suka ƙudiri aniyar komawa jihohinsu domin faɗakar da al'ummominsu cewa jam'iyyarsu ta APC ba ta da hannu ko kaɗan wajen fito da wannan manufar. Bayan wata ganawa da gwamnonin da suka yi da shugaban ƙasar, gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya shaida wa BBC cewa wannan ba ajandar APC ba ce, ajanda ce ta waɗanda suka zagaye shugaban ƙasa da kuma shi gwamnan babban bankin Najeriya. Shin ko gwamnoni za su yi hannun riga da shugaban ƙasa kan wannan manufar? Hukumar yaƙi da masu aikata miyagun laifuka a Birtaniya ta ce wasiƙu biyu da suka zargi 'yan takarar mukamin shugaban ƙasa a Najeriya da jam'iyyun siyasar ƙasar nan da aikata ba daidai ba, waɗanda aka dinga yaɗawa a shafukan sada zumunta na jabi ne. Ban mutane sun karanta wasiƙun da aka wallafa a Twitter da ake zargin hukumar ta NCA ce ta wallafa su. Wasiƙa ta farko dai ta bayyana a ƙarshen watan da ya gabata. Amsa ce ta bogi ga wani bincike da aka yi kan zargin da ake yi wa ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar nan Bola Ahmed Tinubu da almundahana. Ita kuwa wasiƙa ta biyu ta yi ikirarin cewa hukumar nan ta NCA na binciken jam'iyyar hamayya ta Labour kan zargin rubuta wasiƙar ta farko ta bogi. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya buƙaci 'yan ƙasar nan da su bashi kwanaki 7 kacal domin shawo kan matsalar kuɗi da suke kawo tsaiko a ƙasar nan. Shugaban ya bayyana hakan ne a wani taro da ya yi da ƙungiyar gwamnonin jam'iyyar APC waɗanda suka je fadar shugaban ƙasar domin neman mafita kan ƙarancin kuɗin da ake fama da shi, waɗanda suka ce hakan na barazana kan ayyukan alheri da gwamnatin suke yi. A wata sanarwa da mai magana da yawun shugaban ƙasar Malam Garba Shehu ya fitar, shugaban ya ce sauya fasalin kuɗi da aka yi zai haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan da kuma samar da tagomashi na tsawon lokaci ga ƙasar. Haka kuma shugaban ya nuna damuwa kan lamarin wasu bankuna a ƙasar nan, inda ya ce kansu kaɗai suka sani, kuma a cewarsa ko shekara guda aka ƙara, matsalolin da suke tattare da son kai ba za su gushe ba. An gano gawawwakin 'yanci rani takwas da suka mutu yayin da suke ƙoƙarin ƙetare tekun Barun a wani aikin ceto da jami'an tsaron gaɓar ruwan Italiya suka yi a tsibirin Lampedusa. A cikin waɗanda suka rasa rayukansu har da wata mata mai juna biyu. An kuma ceto wasu 'yanci rani 42 da ke cikin jirgin ruwan, sai dai waɗanda suka tsira sun ce wasu mutane biyu, ciki har da wani jariri, sun rasa rayukansu a cikin jirgin ruwan yayin da suka taso daga Tunusiya. To ƙarshen labaran daren kenan. A madadin 'yan uwa abokanan aiki, sunana Afiya Haruna Ado nake fatan za mu kwana lafiya.